Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da kuma takaitaccen tarihin wannan tashar.
Eto, sunana Alhaji Muhammadu Badamasi, Sarkin Hausa a wurin Line, Isheri Olofi.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin wannan kasuwar, ta inda ta fara da ma irin harkokin kasuwancin da kuke gabatarwa a cikin ta.
Kasuwar ta fara tun 30 shekara 37 yau. Shekarar 37 yau muna wannan kasuwa. Ba ma sai da shanu da awaki da raguna. Kuma muna cikin kasuwa ga da mu da Yarbawa da Fulani da Hausawa da dai kowace kabila Najeriya tana nan. Ma kasuwanci kuma alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, ta ya ka tsinci kanka a cikin wannan harka akan masarauta?
To dama ni ɗan kasuwa ne kuma ni mai sarauta ne. Dama kayan in sarauta ina kasuwanci. Sai kuma aka bani sarauta sai nake gaba ɗaya ci gaba da yi. Don haka kuma alhamdulillah ina godiya ga Allah.
Wane irin nasarori ka samu a matsayinka na shugaba wajen kawo ci gaba a wannan kasuwar?
Wallahi masa nasarori da yawa, don yau shekarar 37 nan wurin ba haɗa ko Bayarabe ko Bahaushe ko Ibo ko Fulani ko ce kabila dai muna tare da su, ko muna ta yadda mulki lahiya lau alhamdulillah. Duk wanda ya laifi kuma taɓa wani wani ka ƙara mashi hukunci tsakani da Allah.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin wannan masarauta ta Aure.
Eh to, masarauta Auren Layi ai dama ni lokacin da ni mutumin Kabi ne. An bani sarauta a Kabi, Malikin Kabi. Amma kayan a bani sarauta Malikin Kabi, sai yanzu kuma an ka bani sarauta nan ga a Sarki Hausa a wurin Land. Saboda ni ina shugabanci da yawa Lagos, Ogun State. Ke na bakin Badur. Gidaje na Lagos kuma na gidaje a Ogun State kuma na kasuwa Ogun State. To a inda abun nawa yayi yawa kenan. Ga ni ɗan kasuwa kuma ga nan basarake. To abin da ke faruwa kuma, su Yarbawa sun ga na kawai kasuwar gahin shekara 37, sun ga ba faɗa, sun ce lalle sai dai zo a bani sarauta. Amma nan garin na kai a shekara wajen kusan 40 ko 45 ko zuwa 50. Don ko da an kashe Murtala na daɗe ƙasa, na daɗe nan garin. To sun ga lalle duk abin da ya taso in dai Hausawa na ni za su kira, suka ce ya kawo su bani sarauta. To abin da ya sa sun gaba sarauta kenan, sai mun daɗe da su. Kuma duk shari'a sun kawo wanda ya laihi aka kawo ƙara, za a daidaita, ko Bayarabe ko Bahaushe ko Ibo ko wace kabila ana daidaita. Su ga lalle ya kamata su bani sarauta. Ya zo kuma sarauta Sarki Hausa a wurin Land, wato gaba ɗaya ƙasa a wurin Land na Yarbawa ni ne ina shugabanci. Kuma na gode Allah, alhamdulillah.
Wane kira ko jan kunne kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin?
To jama'a da nake jagoranta, ina ta musu gargaɗi cewa su yi haƙuri, zauna lafiya. Don zama lafiya shine ci gaba. Inda duk an ce ba zama lafiya, babu ci gaba. Kina ganin yanzu nan akwai manoma, akwai makiyaya, ga sunan yanzu za mu yi shari'a. Inda kina nan za ki ga shari'a za a yi yanzu. Don su masu noma su da suna noman su, su masu kiyo su zo kiyo. To shi ne muka san suna son su yi waɗa, muna sulhun su, kuma Allah za mu sulhunta su in Allah yarda.
Ranka ya daɗe, menene burinka na ganin wannan kasuwar ta fara?
To wannan kasuwa ai muna son kasuwa ga kasance A Ogun State ita ce lamba one. A Ogun State yanzu wannan kasuwa ta ita ce lamba one. Dukkan Ogun State gaba ɗaya wannan kasuwa ta ita ce lamba one. Ita ce babbar kasuwa. Kuma alhamdulillahi, saboda komai muka kawo muna sayawa. Ma sai da shanu da awaki da raguna, ma sai da tumatir da doya, duk muna sai su, komai kawo muna sayawa. Alhamdulillahi, mun gode Allah.
A matsayin ka na uba, wane fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
To ina dai ba masa magana cewa duk wanda ya zo nan neman abin da yake ci, ya zo kasuwanci, to ya zauna shi hankuri da 'yan uwan shi, ya zauna lafiya, shine ci gaba. Duk lokacin da ka zauna lafiya, kana hankuri, kana neman abin da Allah ya ba, kana amfani da shi, za ka samu kwanciyar hankali. Amma faɗa da wani tashin hankali duk bai da amfani. Ina ja musu kunne, kowa da kowa zama lafiya. In abu ya faru mutum ya bar ma Allah, don Allah shine wani abu.
Ga mai son mu'amala da wannan kasuwa ta wace hanya zai samu?
A ya zo ya same mana ya ɗauka ne, ai ta kaso ka ta ba da matsala. In dai ka zo da kayanka, ka so ka kai wa kawo, za a baka wuri ka sai da kayanka. Yau in ka shigo ka so da kayanka, za mu baka hili ka sai da kayanka. Ka amshi kuɗinka, koma ta roƙon Allah, Allah sa ka sai da kayan ka koma gida lahiya. Akwai masu tsaro, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai kowace kabila na tsaro, akwai shi kasuwar ga. Assalamu alaikum.
Masu kallo da saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take kawo maka. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Ok, sunana Alhaji Kolo, Chairman Cattle Dealer Association Isheri Olofi. Shine sunana.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji yanayin yadda hada-hadar kasuwancin shanu take tafiya a wannan kasuwa.
Eh, wato hada-hadan shanu da yake tafiya nan suna ana kawo mana daga arewa, muna ba fatumomi su saida, sai kuma in suka saida mu return din su kuɗin su a zuwa ga masu shi.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci?
Yanayin hada-hada, alhamdulillah, ana sa suna zuwa suna saya. Alhamdulillah, wannan karan da muna cewa ba kuɗi ba kuɗi, amma an yi dan ciniki mai abin nan mai albarka kada.
Bambancin kasuwancin a nan kudu da gida da arewacin Najeriya.
Eh, bambanci shine sannan shine depot din kasuwanci. Arewa kuwa kasan sai ya kai wayansu ko birnin duka haka, in ba haka ba nan guri shine da headquarter wanda za a ringa kawo mana muna sayarwa, nan ya fi arewa.
A matsayinka na shugaba a wannan kasuwa, wane irin ci gaba da nasarori ka samar a wannan yanki naku?
Eh to, akwai ci gaba saboda akwai ayyuka da daban-daban wanda shi shugaba yake gudanarwa, wanda shi wanda ba shugaba ba ba zai iya ya gudanar da shi ba.
Me za ka ce
Eh, a game da wannan kasuwa ina
kira ko kira ga kwastomomin na gida da a waje?
Eh, fatomominmu na kasuwan nan, wato muna tare da su lami lafiya, ba wani problem din da muke samu da su.
Ya yanayin mu'amala da mai girma sarkin Hausawa?
Eh to, shi sarkin Hausawa shi ne yake kasuwan gaba ɗaya, shi ne kasan ne nashi, amma mu kuwa ba mu da wani matsala daban tare da shi, ba mu da matsala daban.
Wane kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
Kira da nake da su, kowa ya ringa zama lafiya da akan dukiyansa, ya zauna lafiya ba tare da wani bacin hankula ba.
Shanun daga ina kuke shigo da shi?
Muna shigowa da shi daga Chadi, muna zuwa daga shi da different different state. Muna kawa daga Yobe, muna kawa daga Gombe, Rungala ko su dai state daban-daban ake kawo mana da su har Chadi.
Bambance-bambance a shanun nan?
Eh, akwai bambance-bambance.
Menene bambanci?
Bambanci, kowane shanu kalansa daban ne. Muna kiran, akwai wayansu muna kiran shi kuri, wayansu bokolo, wayansu wadara, wayansu bonaje da irinsu da haka.
Ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da wannan kasuwa ta Isheri mai albarka, ta wace hanya zai samu?
Eh, daga zuwansa sai ya zo ya samu chairman, chairman kuma sai ya ɗauka ya kai shi wajen abin nan sarki.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ka?
Eh, akwai shi.
Za mu so mu ji.
Ok, 08026353083.
A ƙarshe, fatan alkhairi ga kowa.
Eh, ina fatan alheri da kowa da kowa. Allah ya sa mu gama wannan shekara lami lafiya. Allah ya nuna mana kuma na badi mai zuwa, badin badin badada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammadu Bello daga jihar Adamawa, ina nan zaune a Isheri Kara Market, Ogun State. Ina wakiltar gefen awaki.
Wannan kasuwar ta inda ta fara da ma irin harkokin kasuwancin da suke gabatarwa a cikin. Wani irin harkar kasuwanci kuke gabatarwa a cikin?
Muna sayar da shanu, muna sayar da raguna, muna sayar da awaki. Babu kala.
Me yake kawo tsadar dabbobi a yanzu, ko akwai wani babban matsala da take kawo muku koma baya a sana'ar ku?
To, gaskiya babban matsala dama ina so in faɗi irin wannan abun yana ci mana tuwo a ƙwarya. Lamba ɗaya dai ce mana cashless. Cashless yana ba mu problem fiye da yadda muke zato. Yanzu nan a satin nan da nake gaya miki, mun tura 27 million za mu sai kaya a Maigatari, za mu sai shanu. To, kafin mu samu cash ɗin ma, to each 100,000 sai da muka caje mu 2,000 naira. Which means kin gani dole za mu ɗaura su akan shanun da muka saya. Wannan ya wuce. Sa'annan bayan nan, bayan cashless ɗin, idan ka sai kaya fa a arewa yanzu, idan ka sai kayan 10,000, ka ce za ka tura wa mutum transfer, sai a ce sai ka sa mai caji. Wannan in dai a kasuwar dabba ne, to haka ake yanzu. Ba sani gefen da waye waye ba, amma in dai a kasuwar rago, saniya, akuya, in dai ka siya, in ka ce wani transfer zan baka, sai ya ce to ka samu caji, sai ka sa mai caji. To kin ga wayannan abubuwa duka akan dabbobin mu za mu ɗaura su. To wannan shine dalilin da yasa duk yadda kake tunanin dabba kuɗin ta haka za ta tsaya farashin ta, to ta wuce nan yau.
Ta yaya kuke magance ɓata gari a cikin wannan sana'ar?
Ɓata gari?
Ta yaya kuke magance ɓata gari a cikin wannan sana'ar?
To, ɓata gari daidai gwargwado muna daidai iyakar ƙoƙarinmu. Idan muka ga wanda ya zo zai zamanto zai mana abin da ba daidai ba, to muna ƙoƙari mu hana shi aikata abin da ba daidai ba. Don haka a ta dalilin haka ma muna da soja, muna da 'yan sanda, muna da civil defense a nan. To idan muka ga abin da ya fi ƙarfinmu a matsayin mu manya a kasuwa, to za mu yi ƙoƙari mu tura shi zuwa gurinsu. In za ki duba nan gefen kuma kin ga kayan ogana a kusa da yawwa.
Wani irin nasarori ka samu a kan cikin wannan sana'ar taka?
To alhamdulillah, daidai gwargwadon iko dai an samu rufin asiri daidai gwargwado. Don a yanzu haka za a ce kinga ko ba komi ina da mata biyu, ina da gidana a nan, ina da gida jiya a arewa ma wanda ba a ce ba ɗaya ba, ba biyu ba. To alhamdulillah, kin ga daidai gwargwado an samu rufin asiri. Kuma ina da jari na daidai gwargwado. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Fatan alkhairi ga membobin ku.
Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan ci gaba da samun nasara. Allah ya mana jagora gaba ɗaya.
Allah mai kowa mai komi. Ni dai a mazaunin nan Legas ne. Aƙalla ba ƙasar ba, ina jin na samu shekara almost kamar 45 years ina zaune a Agege. Ni na zauna a kasuwanni da yawa. Misali kamar Alaba dai da mu aka assasa ta. A wani lokaci kuma mun baro Alaba mun zo mun kafa wata kasuwa a nan Agege, ana ce da kasuwan Ilisi, kamar zamanin shugaban ƙasa Buhari zuwa Babangida. To kuma likafa ta ci gaba, kuma muka zo aka buɗe wannan karar da mu. Wannan kara da mu aka buɗe ta. Saboda haka a takaicen takaitawa iya tarihi da ni aka kafa karan nan, kuma har yanzu dai muna nan ana murgina da mu. Mun wa Allah godiya.
Ka faɗa mana sunanka ba, baba.
Sunana Haruna Muhammad. Ainihin ni na fito daga Jigawa State ne.
Cikin ƙaramar hukumar Birniwa Local Government, mahaifa kenan. Amma yanzu ina nan zaune a Agege nan Kwakwa Uku kamar shekara kusan 40 da wani abu kenan. Wannan shine takaitaccen tarihi na kenan.
Wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma matasan arewansu?
To, abin da nake jan kunnen matasanmu na arewa, su dogara da kansu. A matsayin mu da muka zo nan Legas tun muna yara matasa, da muka zo mun dogara da kanmu, ba ma shan komi, ba ma neman kowa da rigima. Duk inda muka zauna kasuwannin, mun zauna da Yarbawa da Inyamurai, mun zauna lafiya, ba mu taɓa faɗa da kowa ba, ba mu taɓa faɗan ƙabilanci ba. Muna kiran matasanmu lalle su daina shaye-shaye, su dogara da kansu. A yanayin da muke ciki yanzu, ya kamata kowane mutum ya zamana ya dogara da sana'arsa, ya daina shaye-shaye, kuma a kiyaye faɗace-faɗace, a zauna lafiya. Mahukuntan kasuwan nan mutum biyu ne: akwai Alhaji Badamasi, akwai Alhaji Murtala. Tare da su muka kafa kasuwan nan. Shi Bahaushe ne dan uwanmu, wannan Bayarabe na, amma ba bambanci da Yarba da Hausa. Nan muna zaune Isheri lafiya, ba mu da fitina. Muna kiran ga matasanmu su ma su bari mu zauna lafiya, mu nemi abinci. Wannan kasuwa da muke zaune kuma, Allah ya mata albarka.
Mun gode, ranka ya daɗe.
Cikin mahauta za mu hira da shugaba na mahauta na kasuwa.
Na.
Za mu so ka gabatar mana da sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Muhammad Bashir. Ni ne chairman na ɓangaren Hausawa da yake nan Isheri Kara. To, alhamdulillahi, babu abin da mu ce ma Allah sai dai godiya da Allah ya nuna mana wannan rana da ku halatta wannan guri. To, Allah kawo ku lafiya, Allah kuma ya koma da ku lafiya. Yawwa.
Za mu so mu ji irin hada-hadar da ake a wannan kasuwa.
Eh to, alhamdulillah, mu nan da kasuwa ne na shanu, kuma yawancin mu nan matasa ne dukanmu masu neman halal a cikin ikon Allah.
Daga ina kuke samun?
Na'am.
Me bambancin kasuwancin kudu da arewa?
Eh, kasuwancin mu na nan yana ya danganta, nan muna yin shi kullun ne.
Adadin shanu nawa kuke yankawa a kasuwa a rana?
Muna yanka kaman guda 600 zuwa 550 haka.
Duk kuma sai da su ake yi?
Ana sai da su, wayansu kuma ana fita da naman su a waje, wayansu kuma ana ɗaukan su ana fita da su haka.
Wace irin gudunmawa wannan kasuwa ta ku ta ɓangaren ka ƙarƙashin ka take, wani irin gudunmawa?
Eh to, alhamdulillah, ni ne ciyaman ne na wannan ɓangaren namu. To, alhamdulillah, muna yi daidai bakin gwargwadon mu mu ga mun hana zaman banza da shaye-shaye da ta'addanci. Alhamdulillah, ɓangaren mu dai mu gefen Hausa, alhamdulillah, mun tsaya muna ƙoƙari akan wannan ɓangaren.
Ka na shugaba nan, ta kuke tabbatarwa da sahihancin wannan kasuwanci na ku na sai da
Eh to, alhamdulillah, muna daidai bakin gwargwadon mu mu ga an kawo mana nama mai kyau. Muna dubawa kuma mu gani in aka kawo nama mara kyau, muna tsayawa mu daƙile da mu da daftoci, mu tsayar da shi. In wanda ya kamata ne a samu aikin a zuba shi a ruwa, shikenan. Wanda kuma yake da kyau, muna tsaya mu daidai bakin gwargwadon.
Wani fatan alkhairi za ka yi wa 'yan kasuwanku da members ɗinku da ke ƙarƙashin ka?
Alhamdulillah, ina so duk wani yaro matashi ya tsaya ya nema na kanshi. Zaman banza ba abu mai kyau bane, domin idan har Allah ya baka daman da ya ka taimaka ma wani, to ka tsaya ka taimaka ma kanka har ka taimaka ma wani. Idan mutum ya ce ba zai tsaya ya taimaka ma kanshi ba, ba zai iya taimaka ma wani ba ma. To shi, alhamdulillah.
Ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da wannan kasuwa mai albarka, ta wace hanya zai samu?
To, alhamdulillah, duk wanda ya ga muna da lambobin ku a cikin tafiyan da muke, kuna da nan. Lamban waya na shine 070 39 17 1808.
So lafiya. To, mu dai suna Abdulmumin Mahmuda, mu ne ma'aikatan nan gurin mahauta Isheri Kara Olympic. Mu ne masu siyan saniya wajen wa'annan bare-bari da Arab, muke yanka ta anan, musamman da kwastomomin Yarbawa, Hausawa, su ɗauka su kai sauran wajaje a cikin garin Lagos.
Shehu Umar, wanda ake kira Shagari, daga nan Oluwashola Market, Isheri Kara. Muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana bayan Kirsimeti. Inda muka ga Kirsimeti lafiya, Allah ya sa mu ga New Year lafiya. Ko abin da muke nema, Allah ya ba mu, mu koma gidajenmu.
Amma dai akwai wani abu da yana ci mana tuwo a ƙwarya. Akwai manyan mutane wanda suke nuna su ba manya ba ne, kamar aikin ƙanana suna so suna danne ma mutane.
Shanu guda nawa kuke yankawa a rana ɗaya a wannan kasuwa?
A'a, ya yanka ni na yanka guda biyar, guda shida kwana guda ɗaya kullum. Akwai wani kuma na yanka 10, akwai wani na yanka 15. To kwastoma ya so, ke kwastoma ya so, ko ya son kwastoma na yanka 20.
To idan masu kallo suna so su yi mu'amala da kai, ta wace hanya za su same ka?
Eh, hanya.
Ta wace hanya za su same ka, adres ɗinka da lambar wayar?
Hanya na samu mu gida mu Mowe Kapasi.
Sunan kasuwar nan?
Eh, a nan Kara ne.
Ke lambar wayar kafa?
Waya, namba waya mu 08148851200.
Mun gode sosai.
Ba wahala, ba wahala.